To jama'a, assalamu alaikum, ga fassarar labaran duniya daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Farko muhimman kanunsu. An sake zaɓen shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu a matsayin shugaban ECOWAS. A ɓangare guda kuwa za ku ji cewa an yi kira ga al'ummar jihar Gombe kan haƙan ma'adinai ba bisa ƙa'ida ba. Hakanan za ku ji cewa an ja hankalin 'yan Najeriya kan shiga ƙungiyoyin asiri sababbi da suke rijistar mambobi. Za ku ji cewa kotu ta umarci Sadiya Umar Farouq da ta yi bayanin yadda aka kashe naira biliyan 729. A ɓangaren kasuwanci kuwa za ku ji cewa masu kiwon kaji sun koka kan yadda tsadar rayuwa ta shafi farashin abincin kaji kuma take wa sana'ar su babbar barazana. A ɓangaren wasanni kuwa za ku ji cewa Brighton ta ɗauki Kozia Doba daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal. Jama'a masu kallon mu, barkanmu da yammaci tare da fatan mun wuni cikin ƙoshin lafiya. Ga cikakkun labaran bi da bi tare da ni Abdulfatah Hassan da zan karanto. An sake zaɓar shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu a matsayin shugaban ƙungiyar bunƙasa tattalin arzikin ƙasashen yammacin Afirka, shekara ɗaya bayan ya karɓi ragamar shugabancin ƙungiyar. Shugaban ya ƙara samun wa'adin mulki ne a yayin taron shugabannin ƙungiyar karo na 65 a fadar gwamnatin ƙasar nan da ke nan birnin tarayya Abuja. ECOWAS dai ta yi fama da dambarwar juyin mulki a 'yan shekarun nan. Da yake jawabi, shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya buƙaci mambobin ECOWAS su mayar da hankali wajen bayar da gudumawarsu ta fannin kuɗaɗen gudanarwar ƙungiyar wadda ke amfani da su wajen yaƙi da ayyukan ta'addanci. Tun farko dai a ranar Lahadi, hukumar ƙungiyar bunƙasa tattalin ƙasashen yammacin Afirka wadda aka fi sani da ECOWAS ta yi gargaɗin cewa yankin zai iya wargajewa bayan da ƙasashen Burkina Faso, Mali da kuma Nijar da ke ƙarƙashin mulkin soji suka sunatar da ficewarsu daga ƙungiyar. Shugaban hukumar Omar Otara, mataimaki da ƙasashe uku suka ɗauka barazana cewa ga ƙungiyar mai shekara 50. Da yake jawabi a babban taron ƙungiyar a nan birnin tarayya Abuja, Mr. Otara ya ce ƙungiyar ta kafa makomarta ne a kan mambobinta. Ya ce kafa wata sabuwar ƙungiya zai iya kawo cikas ga hulɗar kasuwanci babu shamaki da kuma zirga-zirga tsakanin mutane miliyan 400 na yankin. Ya kuma yi gargaɗin cewa ƙasashe uku na fuskantar barazanar zamar saniyar ware saboda matakin da suka ɗauka. Lamarin da kuma ya ce zai iya illa ga shirin yaƙi da matsalar tsaro da ta'addabi ƙasashen yankin. Babban jami'in ofishin jihar Gombe na ma'aikatar wato bunƙasa muhallin tarayya, Injiniya Zakari Adamu, ya yi kira ga masu ruwa da tsaki a jihar da su ci gaba da faɗakar da jama'a illar da ke tattare da haƙar ma'adinai da ta haramtacciyar hanya domin daƙile matsalar da ke gurgunta ƙoƙarin gwamnatin wato wurin bunƙasa ma'adinai. Ga dai rahoton wakilinmu na Gombe, Muhammad Ibrahim Pantami.
Matsalar haƙar ma'adanai dai a Najeriya wasu sassa kullum sai ƙara ƙaruwa take, duk da matakai da mahukunta ke cewa suna ɗauka a ƙasar domin magance ta. A zantawarsa da labarun Kaftan TV Hausa ofishin shi da ke sakatariyar gwamnatin tarayya da ke Gombe, Injiniya Zakari Adamu, babban jami'i wato Federal Mining Officer a turance na ofishin jihar Gombe na ma'aikatar Bunƙasa ma'adanai ta tarayya ya ce an samu raguwar matsalar sosai a jihar Gombe, musamman lokacin da suka kai ziyara ga sarakuna iyayen ƙasa domin faɗakar da al'ummominsu, inda ya ƙara da cewa sarakuna iyayen ƙasa da sauran masu ruwa da tsaki suna da gagarumar rawar takawa wurin yin taron dangi da 'yan magana kan ce kisan baki sai gayya domin magance matsalar.
Masarautu muka kira ga su traditional rulers akan su ba mu haɗin kai kuma su yi magana wa jama'a su don su zo su yi formalizing al'amuransu, ayyukansu na ma'adinai. To gaskiya an samu ci gaba ainihin. Yanzu gaskiya babu rahoto sosai na magana wannan illegal activities. Muna da haɗin kai da su state government wanda abubuwan muna yi tare da su ne. Gaskiya yanzu mutum bai zai shigo kawai jihar Gombe kawai ya je ya fara aikin ma'adinai ba. Mun yi magana da shi honorable commissioner, yanzu duk wanda ya shigo sai an samu takarda daga wajen su, su bayar a kai wa su traditional rulers su gani, sannan su tabbatar cewa eh, wannan an san da zuwansa, an san da zamansa.
Injiniya Zakari Adamu ya ƙara da cewa
Su traditional rulers kawai shine duk wanda ya shigo zai aikin ma'adinai su tambaye shi su gani yana da takarda na gwamnatin tarayya, yana da takarda na gwamnatin jiha. Ya bi ka'ida. In ba shi da shi su ce to ya koma ya je ya samo takardu daga wajen nan don su introduce nasa ya shigo, kafin ya shigo ya zo ce zai yi wani abu wannan.
Muhammad Ibrahim Pantami, labarun Kaftan TV Hausa daga Gombe.
Tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar ya sake bara dangane da matsalar tsaro da ke ci gaba da addabar ƙasar nan, samun ƙarin samun yawan hare-hare da 'yan bindiga ke yi. Atiku dai ya bayyana rashin jin daɗinsa ne musamman dangane da garkuwar da aka yi da 'yan jarida da alƙalai da shugabannin ƙwadago da iyalansu a baya-bayan nan. Tsohon mataimakin shugaban ya bayyana haka ne wadda ya bayyana damuwarsa a shafinsa na X. Ya ce a wannan lokuta na tashin hankali, 'yan jarida su ne ke haskakawa al'umma kuma ba sa yin ƙasa a gwiwa wajen tabbatar da jagorori su yi abin da ya kamata. Sai dai kuma abin takaici yanzu su ne wato ababen wato kaiwa hare-hare. A bayanin nasu dai da ya wallafa, Atikun ya kawo jerin lokutan da aka yi garkuwa da mutane da yake nuna ɓacin ransa a kai. Hukumar kwastam ta ƙasar nan ta ce ta bankaɗo wasu masana'antu guda 12 da ke kaucewa biyan haraji a jihar Ogun, ta kuma samar da sama da naira biliyan 12 cikin watanni 6. Shugaban rundunar na shirya ta biyu a jihar Ogun, Controller BC Alade, shine ya bayyana hakan a ranar Juma'a a lokacin da yake zantawa da manema labarai a Abeokuta, babban birnin jihar. Wakilinmu Abbas Ibrahim Ɗalibi na ɗauke da ci gaban rahoton.
Sashen sa ido na hukumar hana fasaƙwauri ta ƙasa, wato custom, da ke aiki a shiya ta biyu a jihar Ogun a Abeokuta, su ne suka bankaɗo wasu masana'antu guda 12 da suka daɗe suna aiki ba tare da biyan kuɗaɗen haraji ba. Kuma wannan na zuwa ne a daidai lokacin da hukumar ta samu nasarar samar da jimillar kuɗin haraji sama da naira biliyan 12 cikin watanni 6 a jihar ta Ogun.
Intelligence and cooperation from members of the community is very important.
Shugaban hukumar ta kwastam a shiya ta biyu a jihar ta Ogun, Controller BC Alade ne ya bayyana hakan.
Which led to the discovery of some factories which we have now put under exercise control.
Ya ce masana'antun guda 12 an gano su ne ta hanyar tura jami'an hukumar waɗanda suka yi bincike ta ƙarƙashin ƙasa tare da leƙen asiri da kuma sanya ido.
Were discovered by the command under the months of my assumption of office as Customs Area Controller Ogun 2 Command.
Alade ya nanata cewa rundunar a ƙarƙashin jagorancinsa za ta ci gaba da wayar da kan masu masana'antu a jihar ta Ogun wajen buƙatar su da yin biyayya ga doka ta gwamnati.
We educate them.
Da yake tsokaci akan nasarar da hukumar ta yi wajen samar da kuɗaɗen shiga, Alade ya ce adadin kuɗin da hukumar ta samar ya kai naira biliyan 12 da miliyan 830,499,630.6 a tsakanin watannin Janairu zuwa Yunin shekarar da muke ciki tun bayan da ya kama aiki a yankin.
Ya ce adadin ya nuna cewa an samu ci gaba da kashi 51% na adadin da rundunar ta samu a shekarar 2023, inda ya jaddada aniyar rundunar na ci gaba da yin aiki tuƙuru kamar yadda ya dace. Daga Abeokuta a jihar Ogun, Abbas Ibrahim, labaran Kaftan Hausa.
Gwamnonin Arewa sun hori al'ummar Musulmi da su yi amfani da falalar watan Almuharram na sabuwar shekarar Musulunci ta shekarar 1446 bayan hijiran fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wajen yin addu'o'i na musamman. Shugaban ƙungiyar gwamnonin Arewa, gwamnan Gombe Muhammadu Inuwa Yahaya, ya hori al'ummar Musulmi da su yi amfani da falalar watan Muharram na sabuwar shekarar Musulunci ta shekarar 1446 bayan hijira wajen yin addu'o'i na musamman domin samun ruwan sama. Gwamna Inuwa Yahaya ta hannun kakakinsa Ismaila Obamisili a ranar Lahadi ya jaddada muhimmancin haɗin kai da zaman lafiya, yana mai cewa ana buƙatar ruwa a lokacin damuna ta yi nisa, amma har yanzu ruwan bai samu sosai ba a wasu yankunan. Ya bayyana cewa sabuwar shekarar Musuluncin shekara ce da za ta nuna wa Musulmi baya da fatan cewa za su sadaukar da komai ga Allah da kyakkyawan niyya domin Allah ya tausaya wa bayinsa. Cewar sanarwar dai, ana cikin matsanancin kuncin rayuwa a ƙasar nan, wadda hakan ke nuna muhimmancin haɗin kai da taimakon juna a tsakanin al'umma. Sannan ya tabbatarwa al'umma cewa gwamnati tana iya ƙoƙarinta wajen ganin ta samar musu da ayyukan raya ƙasa da kuma ciyar da tattalin arziki gaba. Daga nan dai sai ya ce yana da yaƙinin cewa wannan sabuwar shekara za ta shigo da kyawawan alkhairai wa ƙasa, don haka mutane su ƙarfafa imaninsu wajen gudanar da addu'o'in alheri da tsoron Allah da dukkanin lamuransu. 'Yan bindiga sun yi garkuwa da mutane 22 a garin Runka da ke karamar hukumar Safana ta jihar Katsina a yankin arewa maso yammacin ƙasar nan. Rahotannin dai sun ce maharan sun afkawa masu ne tsakar dare lokacin da yawancin jama'a ke barci. Mataimakin kakakin majalisar dokokin jihar Katsina, Honorable Abdul Jalale Haruna Runke, ya ce abubuwan ne daga sunan dai babu daɗi, ana ta ƙoƙarin tattarewa, amma abubuwan dai sun ƙi ci sun ƙi tura, amma abun ya ɗaure musu kai saboda duk wani irin da suke samun information cewa ga sunan za su fito, babu wani information da aka samu ba kamar yadda aka saba a bayan da ake samuwa bayan bacewar suna ta tafe. Wannan kawai dai sai da aka gansu a tsakiyar gari. Ya yi bayanin cewa yanzu dai sun dukufa domin nazarin yadda lamarin ya faru da kuma irin matakan da ya dace a ɗauka a kai. Shugaban ƙoroma ta Safana, Abdullahi Sani Safana, ya ce yanzu haka dai suna da tabbacin cewa maharan suna riƙe da mutum 22 da suka tafi haka, amma akwai waɗanda suka dawo cikin dare da kuma safiyar Lahadi a cikinsu. Ya kuma bayyana yakinin cewa al'umma za su ci gaba da bayar da haɗin kai da goyon baya domin ganin an ceto waɗanda aka yi garkuwan da su. Shugaban ƙaramar hukumar dai Umar ya ce tuni aka jibge jami'an tsaro domin aikin kwato mutanen da kuma tabbatar da ba a sake samun irin hana wato hakan ba a nan gaba. Ƙungiyar sufuri da dakon kaya a Najeriya, wato NATO, a jihar Yobe ta yi bikin rantsar da sababbin shugabanni wadda za su ja ragamar ƙungiyar zuwa shekara 4 masu zuwa. Bikin nasu da ya gudana ne a garin Damaturu, babban jihar ta Yobe. Wakilinmu na jihar Yobe, Ado Yaro Gashuwa, na da ci gaban labarin.
Bikin rantsar da sabbin shugabannin ƙungiyar sufuri da ɗaukar kaya wato NATO na jihar Yobe, inda aka zaɓi Alhaji Muhammad Isa Nyakire a matsayin sabon shugaban ƙungiyar NATO na jihar Yobe. Shugaban ya ba da tabbacin gudanar da ayyuka da kawo ci gaba mai ma'ana.
Da ni da sauran membobi gaba ɗaya da aka zaɓa, mun gamsu, mun amsa, kuma mun yarda da nauyi da aka ɗora mana. Kuma insha Allah, in Allah ya yarda, za mu gudanar da ayyukanmu daidai gwargwado bisa doka da ƙa'ida.
Kuma mun amshi wannan nauyi da aka ɗora mana. Muna roƙon Allah da kuma sauran jama'a goma a taya mu da addu'a, Allah ya ba mu ikon sauke nauyin da aka ɗora mana. Mun gode, Allah saka da
A nasa ɓangaren, mataimakin shugaban ƙungiyar NATO na ƙasa, Alhaji Rabiu Haruna, ya buƙaci ayan ƙungiyar da su ba wa sabon shugaban goyon baya da shawarwari domin kawo ci gaba mai ma'ana.
Representative na police commissioner ya faɗa, in akwai abin da kuka gani, ku yi alerting ɗinsu da wuri. Saboda menene? Ku kuna zama a tasha, kuna da mutanen ku a tasha, kuna da yaran ku a tasha, kunnen ku a buɗe ne, idon ku a buɗe ne. Duk wani abu da mara kyau da zai shigo ta tasha, kun sani, za ku samu ku ji kafin a ɗau aiwatar, ku gaya musu, za su yanke kan macijin. To saboda haka ina muku fatan alheri, Allah ya saka muku da alheri, da mutanenmu da muka zo daga national, yan uwanmu da muka zo daga zonal, daga zonal da kuma state, wayansu state namu wanda muka zo tare da su na zonal, muna muku godiya, Allah ya saka muku da alheri.
Bangare guda, Alhaji Umaru Muhammad Baradan Potiskum, shugaba mai barin gado, ya yaba wa sabon shugaban Alhaji Muhammad Isa Nyakiri dangane da yadda yake da ƙoƙari a wannan ƙungiya.
Da muka yi tafiya tare da su da sababbin wanda suka shigo cikin wannan, wanda suka shigo cikin EXCO, za su taimakawa shi wanda aka baiwa wannan jagoranci wajen a ga cewa an ƙara matsar da NATO gaba. Kuma cikin abubuwan da muka yi, mun karɓi wannan ƙungiya da bus unit guda ɗaya na Guru. To Allah cikin ikon shi mun samu ƙarin unit guda huɗu. Akwai Potiskum unit, akwai Damaturu unit, akwai Gujiba unit, akwai kuma Gashuwa unit, wanda kowanne suna gudanarwa yanzu, suna kawo wa ƙungiyar nan haraji. Da fatan inda muka tsaya za ku ba shi haɗin kai, shi ma ya taka irin tasa rawar. Allah ya jagorance shi, Allah ya ba mu haɗin kai baki ɗaya, Allah ya ciyar da NATO gaba. Up NATO! Service to the nation!
Ado Yaro Gashuwa, labaran Kaftan TV Hausa daga Damaturu, jihar Yobe.
Rundunar 'yan sandan Najeriya ta ja hankalin 'yan ƙasa game da wato shiga ƙungiyoyin asiri na ɗaukar sabbin mambobi a faɗin ƙasar, musamman a jami'o'i da manyan makarantu. Mai magana da yawun rundunar 'yan sandan Najeriya reshen jihar Rivers, Grace Iringe Okoko, ce ta yi wannan jan hankali a cikin wata sanarwar da ta fitar a ranar Asabar da maraice a birnin Fatakwal. Ta bayyana cewa wata babbar ƙungiyar asiri ta Najeriya tana shirin gudanar da gagarumin biki a ranar Lahadi a faɗin ƙasar nan, musamman a jami'o'i, domin tunawa da wato mutumin da ya kafa ta. Rundunar 'yan sandan jihar ta Rivers zai ta samu bayanai game da bikin da ƙungiyar wato Neo Black Movement za ta yi a faɗin ƙasar nan a ranar wato watan Yulin shekarar 2024. Ƙungiyar, wadda ake wa lakabi da Iyeko Black Axe, tana shirin gudanar da bikin ne domin tunawa da wadda ya kafa ta. Bikin, wadda aka sanya wa suna ranar Ayeko wato 77, za a gudanar da shi ne a dukkanin jihohin da ke faɗin ƙasar nan, musamman a manyan makarantu, in ji sanarwar. Rundunar 'yan sandan dai ta ce tana sane da muhimman ayyukan ƙungiyar asirin na wato kisa mutane a manyan makarantu da faɗace-faɗace a tsakanin ƙungiyoyin asiri da tayar da zaune tsaye da sauran manyan laifuffuka. Ta ce yanzu haka dai ta baza ƙarin jami'an 'yan sanda zuwa wasu wurare domin daƙile ayyukan ƙungiyoyin asirin. Sannan ta yi kira ga iyaye da su gargaɗi 'ya'yansu su guji shiga ayyukan ƙungiyoyin asiri. Gwamnatin jihar Gombe ta tabbatar da cewa gwamnatin tarayya ta baiwa jihar kyautar taki ton 2,000 domin a rabawa manoma a jihar kyauta. Kwamishinan gona na jihar Gombe, Dr. Barnabas Male, shine ya sanar da haka yayin jawabinsa ga manema labaru akan sakamakon bayan taron majalisar zartarwa ta jihar da gwamna Muhammadu Inuwa Yahaya ya jagoranta. Wakilinmu na Gombe, Muhammad Ibrahim Pantami, ya aiko mana da ci gaban rahoton.
Dr. Barnabas Malle ya ce kyautar taki da gwamnatin shugaban ƙasar Najeriya Ahmed Bola Tinubu ta ba wa jihar ta Gombe kyauta domin a raba wa manoma kyauta manuniya ce ta himmatuwar gwamnatin wurin bunƙasa noma domin samar da abinci game da yaƙar yunwa. Yana mai tabbatar cewa za a yi ƙoƙari a tabbatar da ganin manoman asali ne aka ba ma wannan taki domin a cimma manufar ba da shi.
Akwai takin da federal government ta ba ma jihar Gombe, wanda shi shugaban kasa Tinubu wanda ya bayar a ma manoma ton 2,000 don A sayar wa amin a bayar ma manoma kyauta, wanda shi mai girma ya sa jami'un gama kai, wato ya nada kwamiti a gefen jami'un gama kai, ya gayyaci shi consultant, ya ba shi wannan aiki a tabbatar cewa wannan taki din ya isa wurin manoma.
Alhaji Abdullahi Ibrahim Jalo Kasti da ke zama shugaban kwamitin raba da sai da takin zamani da gwamnatin jihar Gombe ta kaddamar a kwanakin baya da ake sayarwa naira 22,000 kowane buhu maimakon naira 45,000 da ake sayarwa a kasuwa, ya ce kyautar takin da gwamnatin tarayya ta ba wa jihar ta Gombe sara ce kan gaba, saboda a yanzu abin da manoma ke buƙata kenan don karfa masu gwiwa harkokinsu na duke tsohon ciniki.
Wanda zai bunƙasa, an yi shuka yanzu. Takin nan yana taimakawa shuka ya tsiro, kuma shine yadda faɗa maka first application. Yanzu duk wanda yake da gona, bayan shukansa ya fito, ba abin da yake nema illa taki. Taki kuma ya isa a lokacin da ake so.
Muhammad Ibrahim Pantami, labarun Kaftan TV Hausa daga Gombe.
Gwamnan jihar Sokoto Ahmed Aliyu ya ɗauki alwashin hukunta jami'an gwamnatin da ke da hannu a almundanar kuɗaɗe da aka ware domin baiwa ma'aikata goron sallah. Wani rahoton da jaridar Daily Trust ya ce gwamnan ya amince kan baiwa kowane ma'aikaci da ke ƙarƙashin gwamnatin jiha da kuma na ƙananan hukumomi, ciki har da malaman makaranta, kuɗi har naira 30,000 a matsayin goron sallah. Amma kuma ana zargin wasu daga cikin ma'aikata na musamman na ƙananan hukumomi sun karɓi ƙasa da wannan adadin da aka tsara basu. Wasu ma sun amshi naira 19,000, wasu kuma naira 20,000, yayin da wasu kuma har yanzu ba a samu wato nasu ba, a cewar ɗaya daga cikin ma'aikatan da abin ya shafa yayin magana da manema labarai. Gwamnan da ya yi take magana da dubbin magoya baya a gidan gwamnatin jihar a ƙarshen makon da ya gabata, ya yi gargaɗi kan ma'aikatan da ke da hannu da su gaggauta dawo da kuɗin ko kuma su fuskanci hukunci. Ana zargin dai waɗannan kuɗaɗe wasu ne dai daga cikin wasu waɗanda aka bawa alhakin raba waɗannan kuɗaɗe suka yi wa waɗannan kuɗaɗe haɗiyan kafinol. Babbar kotun tarayya da ke jihar Lagos ta umarci tsohuwar ministan jinƙai Sadiya Umar Farouq da ta yi bayanin yadda aka kashe naira biliyan 729 na tallafin da aka raba wa talakawar ƙasar nan tsawon watanni 6. Cikin hukuncin da ya yanke, mai shari'a Deinde Isa Dipelopo ya kuma umarci tsohuwar ministan ta wallafa sunaye da bayanan mutanen da suka amfana da tallafin da jihohin da aka raba da yawan kuɗin da aka raba wa kowace jiha. Ƙungiyar Serap dai mafafutukar yaƙi da cin hanci da rashawa ce ta gurfanar da Sadiya Umar Farouq a gaban kotun, inda ta buƙaci kotun da ta tilasta mata bayar da bayanai, kasancewar kundin tsarin mulkin ƙasar nan ya bata 'yancin samun bayanan. Cikin wata sanarwar da ƙungiyar ta fitar mai ɗauke da sa hannun mataimakin darakta Kolawole Oluwadare, Serap ɗin dai ta ce ta samu kwafin hukuncin da kotun ta yi a ranar Juma'a. Alƙalin kotun ya ce kotu ta tilasta wa tsohuwar ministan bayar da bayanan, kasancewar kundin tsarin mulkin ya yi tanadin bayar da bayanai ga kowane ɗan ƙasa, ciki har da Serap. Mai shari'a Dipeolu ya kuma ce dole tsohuwar ministan ta yi wa Serap cikakkun bayanai hanyoyin da aka bi wajen zaɓo mutanen da suka amfana da tallafin. Sannan kotun ta kuma umarci minista ta yi bayanin hikimar biyan naira 5,000 ga talakawan ƙasar nan miliyan 24.3, wanda adadin kuɗin ya kai kashi 5 cikin 100 na kasafin kuɗin ƙasar nan na shekarar 2021. Tun farko dai lauyan tsohuwar ministan ya buƙaci kotun da ta yi watsi da buƙatar ƙungiyar ta Serap. To sai dai alƙalin kotun bai amince da buƙatar lauyan tsohuwar ministan ba. Sarkin Damaturu Alhaji Shehu Hashimi na biyu Ibnu Umar Al'amin Elkanami ya yi kira ga 'yan kasuwa da ke jihar Yobe da su taimaka wa talakawa ta hanyar rage farashin kayayyakin abinci. Sarkin ya nuna matuƙar damuwarsa kan yadda farashin kayayyakin masarufi suka yi tsada sosai, wadda hakan ke gagaran talakawa wajen ciyar da iyalansu. Da yake nuna rashin jin daɗin sa kan yadda jama'a suke matuƙar shan wahala sakamakon fatarar yunwa a jihar, Basarakin ya shaidawa manema labarai a ranar Lahadin da ta gabata a fadarsa da ke Damaturu cewa akwai buƙatar cikin gaggawa a yi kira ga 'yan kasuwa da su sauƙaƙa farashin kayayyakin abinci ta yadda talakawa za su iya saya.
Ya hori 'yan kasuwa da su yi dukkanin mai yiwuwa wajen ganin sun zabtare farashin kayan abinci domin kishin al'umma da kuma taimakawa masu ƙaramin ƙarfi da ke cikin al'umma. Ya lura kan cewa tsadar kayan buƙatu, musamman kayan abinci, sun jefa jama'a cikin wahala da ukuba. Don haka yake nema ya jawo hankalin gwamnati da ta ci gaba da tata rawar wajen taimakawa jama'a da suke cikin talauci da wato marasa ƙarfi. Ya kuma nuna wahalhalun da ake ciki da matsin tattalin arziki da talakawa ke sha a matsayin abun damuwa ga kowa, musamman waɗanda sai sun fita sun yi buga-bugar neman abun da za su sanya a bakin salati su da iyalansu a jihar Yobe da ma ƙasa baki ɗaya. Basaraken dai ya ƙara da shawara ga 'yan kasuwa da cewa su cire dukkanin wata kumbiya-kumbiya a cikin harkokin kasuwancinsu domin ganin an tabbatar da cewa kayan abinci sun yi sauƙi ta yadda talakawa za su iya siya su yi amfani da shi. Kazalika ya nemi ƙungiyoyi da masu hannu da shuni da su fito da kwansu da kwarkwatansu su taimaki mutanen da ke fama da bukatu ta musamman, wato nakasassu a cikin al'umma, tare da marasa ƙarfi a irin wannan mawuyacin halin matsin rayuwa da ake ciki. Masu kallon mu, labaran duniya ke ne ke zuwa muku daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. A yanzu kuwa a dakace mu. To zama masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Labaran duniya ke ne ke zuwa muku daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. A yanzu kuwa ga ci gaban labaran. Ta mu leƙa ƙasashen ƙetare. Ƙungiyar bunƙasa tattalin arzikin Afirka ta Yamma da ake kira ECOWAS ta kammala babban taron ta karo na 67 a nan babban birnin tarayya Abuja, tare da sake zaɓen shugaban ƙasa wato Bola Ahmed Tinubu a matsayin mai jagorantar ƙungiyar. Muhimman batutuwa da taron da shugabanni daga ƙasashe 12 suka halarta ya tattauna a kai sun haɗar da tsaro wadda yankin Afirka ta Yamma ke fama da shi, lamarin da ya shafi harkokin cinikayya, tattalin arziki da bunƙasar wadatar al'ummar yankin. Saboda haka ne zama wajibi ƙungiyar ta ɗauki duk matakan da suka dace domin fitowa da hanyoyi ko dabarun magance matsalolin tsaro a yankin. Bayan haka akwai bukatun yadda za a fara aiwatar da kuɗin bai ɗaya a zamanin wato a zaman wani ɓangare ne na bunƙasa harkokin cinikayya da tattalin arziki cikin sauƙi da walwala a tsakanin ƙasashe da mambobin ƙungiyar. A jawabinsa a wurin taron, shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya jaddada muhimmancin tsaro da kuma haɗin kan mambobin ƙungiyar da duba matakan da za su kai ga taimakawa juna da kuma bunƙasa tattalin arziki. Shi ma mai wakiltar Tarayyar Turai Muhammad Bin Chambas ya buƙaci ƙasashen yammacin Afirka su haɗa kai su fito da matakai bai ɗaya domin tabbatar da yankin ya sami bunƙasa. Rundunar sojan Amurka za ta kammala kwashe dakarunta da kayan aikinsu daga barikin sojin sama ta babban birnin jamhuriyar Nijar a ranar Lahadi. Gwamnatin mulkin sojin Nijar ta umarci dakarun Amurka su fita daga ƙasar bayan juyin mulkin da ya hamɓarar da zaɓen shugaban ƙasar. Nijar dai tana daga cikin ƙasashe da Amurka ta ƙulla ƙawancen yaƙi da ƙungiyoyi masu riƙe da makamai a yankin Sahel, kafin daga baya ƙasar ta koma sabuwar ƙawance da Rasha. Wannan yunkuri ya jefa Amurka a cikin tsaka mai wuya. Yanzu haka dai Amurkan ta fara tunani wajen da za ta mayar da cibiyar ajiye jiragen samar marasa matuƙi da ta jibge a Najeriya. Rahotanni dai sun ce Amurka ta matsar da wasu daga cikin jami'anta da ke Nijar ɗin zuwa wasu ƙasashen yammacin Afirka, yayin da mafi yawan su za su koma Turai. Akwai kuma wasu rahotannin da ke cewa Rasha ta jibge dakarunta a wasu cibiyoyi da Amurka ta kwashe dakarun nata. Shugabannin kwamitocin mulkin soji na ƙasashen Nijar da Mali da kuma Burkina Faso sun ce ba za su koma cikin ƙungiyar raya tattalin arzikin ƙasashen yammacin Afirka ba, wato ECOWAS. Sun bayyana haka ne ranar Asabar a taron da suka gudanar a karon farko na ƙungiyar Sahel Alliance AES a Yamai, babban birnin Nijar. Mutane dai sun juya baya ba tare da waiwaye ba ga ECOWAS, kamar yadda shugaban mulkin sojin Nijar Janar Abdulrahman Tijani ya bayyana yayin tube taron. Ya ce ƙasashen sun yanke shawarar kafa wata gamayya da za ta mayar da hankali Wajen inganta rayuwar al'ummominsu ba tare da tsoma bakin ƙasashen waje ba. Bayan shekaru 49, jajirtattun al'ummar Burkina Faso da Mali da Nijar cikin nadama tare da nuna rashin jin daɗin su na ganin cewa ƙungiyar ECOWAS ta kauce daga aƙidar kakanninsu da suka kafa ta a tashin wato na kishin Afirka, kamar yadda suka bayyana a wancan lokacin. Ƙasashen wadda ke fama da matsalar masu ikirarin jihadi da talauci sun yi ta samun matsaloli da ECOWAS ɗin tun bayan da aka yi juyin mulki a Nijar a watan Yulin bara da kuma nuna Burkina Faso shekarar 2020 na Mali a shekarar ta 2020. Duka shugabannin ƙasashen uku dai sun zargi ECOWAS da kasancewa 'yar amshin shatar Faransa, haka kuma ba ta yin abin da ya dace wurin daƙile masu ikirarin jihadi. A baya dai ECOWAS ta dakatar da dukkanin ƙasashe uku daga cikinta saboda kasancewarsu a ƙarƙashin mulkin sojin sama ta mulkin soji, sannan ta saka musu takunkumai masu tsauri. Tuni dai tun a ranar Juma'a da yammaci ne shugaban na Burkina Faso Ibrahim Traore ya isa Niamey, inda ya samu wato kyakkyawar tarba daga shugaban Nijar Abdulrahman Tijani da mukarrabansa. Haka kuma Tijani ya karɓi bakoncin Assimi Goita a ranar Asabar din kafin soma taron. Tun farko dai shugaban ƙasar na Burkina Faso ta ce yaƙi da ta'addanci da ƙarfafa haɗin gwiwa za su kasance cikin ajandar ranar Asabar, duba da irin muhimman hare-haren ta'addanci da ƙasashe ukun ke fuskanta. Shi ma shugabannin su ma shugabannin ECOWAS za su yi taro a tattaunawa wato kan dangantaka su da ƙungiyar ta wato Sahel Alliance. A watan Maris dai ƙungiyar ta IS ta sanar da shirin ta na yaƙi da masu ikirarin jihadi, duk da cewa bata fito ta bayyana hanyoyin da za ta bi ba. Haka kuma duka shugabannin ƙasashen uku sun ja layi tsakanin su da tsohuwar wato goyonsu wato Faransa, inda suka kori sojojinta da ke zaune a ƙasashen, inda suka kulla kawance da ƙasar Rasha. Ƙasashen Burkina Faso da Mali da Nijar sun shafe shekaru suna fuskantar hare-haren ta'addanci, musamman a yankin da ƙasashen ukun suke da iyaka, inda ƙungiyoyin da ke da alaka da IS ke kashe fararen hula da kai hari ga sojoji, inda suke raba miliyoyin jama'a da muhallansu. An sake zaɓar shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu a matsayin shugaban ƙungiyar bunƙasa tattalin arzikin ƙasashen yammacin Afirka, shekara ɗaya bayan ya karɓi ragamar shugabancin ƙungiyar. Shugaban na Najeriya dai ya ƙara samun wadin mulki ne a yayin taron shugabannin ƙungiyar karo na 65 a fadar gwamnatin ƙasar nan da ke nan birnin tarayya Abuja. ECOWAS ta yi fama da dambarwar juyin mulki a 'yan shekarun nan. Da yake jawabi, Shugaba Tinubu ya buƙaci mambobin ECOWAS su mayar da hankali wajen bayar da guduma wasu ta fannin kuɗaɗen gudanarwar ƙungiyar, wadda ake amfani da su wajen yaƙi da ayyukan ta'addanci. Tun da farko dai a ranar Lahadi, hukumar ƙungiyar bunƙasa tattalin arzikin ƙasashen na yammacin Afirka, wanda aka fi sani da ECOWAS, ta yi gargaɗin cewa yankin zai iya wargajewa bayan da ƙasashen Burkina Faso, Mali da kuma Nijar da ke ƙarƙashin mulkin soji suka sanar da fice wasu daga ƙungiyar. Shugaban hukumar da ya Omar Otara mataimakin yadda ƙasashen uku suka ɗaukar barazana ce ga ƙungiyar mai shekara 50. Da yake jawabi a babban taron ƙungiyar a nan birnin tarayya Abuja, Mr. Traore ya ce ƙungiyar kafa makomarta ne a kan mambobinta. Ya ce kafa wata sabuwar ƙungiya zai iya kawo cikas ga hulɗar kasuwanci da babu shamaki da kuma zirga-zirga tsakanin mutane miliyan 400 na yankin, da kuma yin gargaɗin cewa ƙasashe uku na fuskantar barazanar zama saniyar ware saboda matakin da suka ɗauka. Lamarin da kuma ya ce zai iya yin illa ga shirin yaƙi da matsalar tsaro da ya addabi yankin ƙasashen na Afirka cin yamma. Kamfanin Shell ya haƙo rijiyar Kolmani guda ɗaya akan OPL wato 809, sai Chevron ya haƙo Nasara wato ɗaya akan wato OPL 810. Kamfanonin biyu dai sun ba da rahoton gano iskar gas da za ta isa a yi kasuwanci, kuma suka ce ba za su samu wato man fetur mai yawa ba. Daga nan dai sai kamfanin mai na ƙasa NNPC ya ci gaba da aikin a shekarar 2019, ya ba da sanarwar gano ɗanyen mai da iskar gas mai yawa a yankin. Wannan albishir dai da kamfanin ya yi ya sa farin ciki ga 'yan Najeriya, musamman mutanen Arewa. Kamfanin na NNPC ya ce ya gano ɗanyen man ne a rijiyar Kolmani da ke tsakanin jihohin Bauchi da Gombe, inda ya ce a rijiyar Kolmani kawai akwai ɗanyen man fetur fiye da ganga biliyan 1 da gas ɗaya da ya kai ganga biliyan 500. Ya ce a karon farko na aikin za a samar da matatar mai da sashin sarrafa iskar gas, Kuma za a kafa tashar samar da wutar lantarki mai ƙarfin megawatt 300 da kamfanin ya take mai samar da tan 2,500 a rana. Kamfanin NNPC dai ya ce za a yi haɗin gwiwa ne da kamfanin Sterling Global Oil da kamfanin bunƙasa zuba jari na jihohin Arewa, wato New Nigerian Development Company, wanda aka sani da NNDC. Tsohon shugaban ƙasa Buhari ne dai ya ƙaddamar da haƙo mai na farko a Arewa bayan gano shi a rijiyar Kolmani a watannin Nuwamba shekarar 2022. Shugaban ya ce kamfanin NNPC ya samu jihohi 19 sun zuba jari, kuma an samu masu zuba jari har dalar Amurka biliyan 3 a gida da waje. Sai dai bayan nan wakilanmu sun gano aikin haƙar man ya ragu matuƙa bayan ƙaddamar da aikin, lamarin da ya jefa damuwa da takaici ga jama'a idan aka yi la'akari da halin da ake ciki a kasuwannin mai iskar gas. Majalisar Zartarwar Jihar Gombe ƙarƙashin jagorancin Gwamna Muhammadu Inuwa Yahaya ta amince da rusa kamfanin zuba jari da bunƙasa kadarori na jihar Gombe wanda ya sani da GIPDC. Kwamishinan kuɗi na bunƙasa tattalin arziki, Malam Muhammad Gambo Magaji, shine sanar da hakan, yana mai cewa an ɗauki matakin ne domin daidaituwa da ƙarfafa hukumomin zuba jari na jihar. Bayan sanarwar da aka samu da babban taron zuba jari na Gombe na shekarar 2022 da kuma wato burin suna karɓar bakuncin wani taro na gaba da za a yi a watan Oktobar bana, tare da ci gaba da riƙe kambun suna jagorar a fagen sauƙaƙa kasuwanci, gwamnati ta ɗauki wani tsari mai inganci na ƙarfafa hukumomin zuba jari da kuma magance kashe-kashen kuɗaɗe ba gaira ba dalili da ma kawo ƙarshen wato maimaita ayyuka. Kwamishinan ya ƙara da cewa duba da yadda kamfanin zuba jari da bunƙasa ƙaddarori na jihar Gombe da kamfanin haɓaka kuɗaɗen shiga na jihar suke aiki iri ɗaya, majalisar ta ga dacewa ta yanke shawarar rushe kamfanin zuba jari da bunƙasa kadarorin na jiha, wato GIPDC, da nufin daidaita ayyukan su da rage kashe-kashen kuɗi da bai inganta ba. Ya ce za mu yadda ayyukan kamfanin zuwa wasu hukumomi da abin ya shafa. Kamfanin haɓaka kuɗaɗen shiga da bunƙasa kadarorin zai koma wato Grocol, sannan za a mayar da ɓangaren bunƙasa gidaje da ma'aikatar gidaje ta jihar Gombe, kuma nan ba daɗewa ba gwamnan zai naɗa shugabannin da za su jagoranci hukumar. Za a mayar da harkokin kasuwanci da zuba jari na GIPDC da ke da su ga kamfanonin Gombe State Security Company Limited da ya zama wato Kufai. Honorable Gambo Magaji ya jaddada cewa matakin ba zai shafi ma'aikatan kamfanin ba ta kowace fuska, yana mai cewa za a sake fasalin hukumar gudanarwa ta yadda za a samu sauƙin gudanarwa da ayyuka masu inganci. Masu kiwon kaji a ƙasar nan sun koka cewa ana ci gaba da rufe gidajen kiwon kaji sosai saboda tsadar farashin abincin kaji da kuma yadda hidimar kula da kajin ta yi tsadar gaske sosai a yanzu. Manoma dai a kowace masu kiwon kaji da dama dai suka zanta da manema labarai sun ce irin yadda ake tafiya da yanzu a haka cikin wannan mummunan yanayi halin na tsadar rayuwa, to an kusa daina kiwon kaji ga baki ɗaya. Sun koka da tsawwala farashi da tashin farashin kayan haɗin abincin kaji da suka haɗar da masara, waken suya da kuma wato gagarmar matsalar wato tsaro a yankuna da ake noma amfanin gona. Duk suka ce waɗannan matsaloli dai sun taru sun yi wato wa harkan kiwon kaji. Matsalolin sun taru sun yi wa harkan kiwon kaji wato da baibayi. Masu kiwon kajin dai sun kuma koka cewa tsadar rayuwa wadda a yanzu ta haifar da magidanta sun rage sayan abubuwa na kyautatawa da jin daɗin rayuwa da kuma na dole na amfanin yau da gobe. Ya ce akasari yanzu ba kowanne yake iya cin kwai, kuma 'yan kaji wato ƙananan sabbin kyankyasa ba su ma cinikin su sai a hankali. Tsadar kayan abincin dabbobi da ya ƙara ta'azzara tun daga ranar da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya cire tallafin man fetur a ranar da aka rantsar da shi. Tsadar farashin kwan kaji da kajin wato sun kawo matsalar talakawa da masu rayuwar tsaka tsakiya sun dakatar da cin abinci mai gina wato jiki kamar kwai. Kwan kaji dai wadda a watannin baya ake sayarwa duk guda ɗaya akan ₦100, yanzu kuwa ₦200 har ma fiye da haka a wasu wurare. Wasu masu kiwon kaji dai sun ce sun dakatar da har sai yadda hali yayi. Hukumomin ƙididdigar alƙaluma bayanai ta ƙasa da NBS, hukumar ƙididdigar alƙaluma bayanin wato harkokin noma, sun fitar da bayanin cewa zuwa shekarar 2022 Akwai gidaje miliyan 42 miliyan 40.2 a ƙasar nan. Rahoton ya ƙara cewa kashi 42 wato da ɗigo biyar na gidajen ana kiwon kaji, wato gidaje kusan miliyan 17.1. Asusun bada lamuni na duniya IMF na fuskantar zarge-zargen cewa yana ɗora matsanantan sharuɗa na kan ƙasashe masu tasowa, yawancinsu a Afirka. An ce waɗannan sharuɗa dai suna haifar da wato tarin matsaloli kan ƙasashe masu cin bashin, ciki har da wato shugabancin ƙasashen da ƙara nutsewa cikin bashi da janyo hauhawar ƙara wato ƙarin al'umma matalauta. Kenneth Grove wani wato farfesa ne a Amurka wadda ya aiki a matsayin babban masanin tattalin arziki na IMF, ya ce hukumar asusun tana ba bashi ne ga ƙasashe da ke da girma kaso da adadin bashi idan an kwatanta da wato adadin GDP. A taƙaice dai IMF tana ba da bashi ne ga ƙasashe da dama da suna fama da tulin bashi. Rob ya ba da misali da ƙasar Ghana, wadda tuni dama tana da matsalar bashi a shekarar 2021, amma IMF ba su ba su amma IMF dai ta ba su bashi dala biliyan 1 don neman wato farfadowa daga COVID-19. Ana ta lissafi IMF dai ta ba da rahoto kan Ghana a watan Yulin shekarar 2021, ta ce duk da wato su lura cewa akwai matsala ga ƙarfin Ghana na biyan bashi yayi rauni sosai. Daraktoci dai sun jaddada cewa duk da haka za a yi wato imaja. A mayun shekarar 2023 dai IMF dai ta kara wa Ghana bashin dala biliyan 3, duk da cewa sun bayyana bashin ƙasarsa a matsayin wato mara ɗorewa. An ba wa Ghana kuɗaɗen ne bayan 'yan ƙasar ta gaza biyan bashin dala biliyan wato 30 a watan Disamban shekarar 2022. Amma duk da cewa IMF dai tana fuskantar zarge-zarge na nutsar da ƙasashe cikin bashi, tambayoyi game da matsananta wato sharuɗa da ya ci gaba yayin da murnar zanga-zanga ta ake masu gangamin, yawancinsu matasa ne, sun zargi IMF kan hannu cikin wato yunkurin kafa dokar kuɗi ta shekarar 2024 wadda ta ƙara da farashin kayan da ake shigowa da su kamar kunzugu na mata da wayoyin hannu da babura a kudurorin dokar wadda tuni aka yi watsi da shi. Kenya tana neman dai tara wato ƙarin shilin wato shilin dai biliyan 346, dala biliyan 2.7 na kuɗin shiga, inda shugaba William Ruto yake cewa ƙarin kuɗaɗen za su taimaka wa wato Kenya inganta harkar lafiya, ilimi, noma da sauransu. Masu kallon mu, labaran duniya ke ne ke zuwa muku daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. A yanzu kuwa sai labaran nishaɗi. Wato tauraron Nollywood wanda aka fi sani da Chinedu Ikedieze, wadda aka fi sani da wato Aki, ya haifi ɗansa na biyu. Aki ya sanar cewa matarsa Nneoma Enwaja ta haihu ne ta shafin sana Instagram a ƙarshen mako. Tauraron Nollywood Chinedu Ikedieze, wadda aka fi sani da Aki, ya haifi ɗansa na biyu. Aki ya sanar da cewa matarsa Ewomiya ta haihu ne a ya bayyana haka ne a shafin sa na Instagram a ƙarshen mako. A cikin saƙon ya ɗora hotonsa da na mai jegon da kuma jaririn, inda ya rubuta cewa, "Jama'a, ku taya mu murnar samun haihuwa ɗa namiji. Godiya ta tabbata ga Allah. Wannan ne ɗa na biyu da Allah ya azurta Chinedu da Nneoma Nwaja da shi tun bayan aurensu a shekarar 2011. A shekarar 2017 ne dai Nneoma ta haifi ɗansu na fari, shekaru 6 bayan aurensu. Chinedu Eze ya shahara ne da taka rawar bakwanci musamman a fim ɗin Aki na uku na Uka a shekarar 2002, inda ya fito a matsayin wato Aki tare da Osita Iheme, wadda ya fito a matsayin Popo. Chinedu ya taka rawa a fina-finai sama da 150, ciki har da wadda ya yi tare da shahararren jarumin Kannywood marigayi Rabilu Musa Ibro. A ranar Juma'a da ta gabata ne dai Sadiya Haruna, jarumar TikTok, da ta ɗora wato katin gayyatar ɗaurin auren nata wadda zai gudana a Maiduguri, babban birnin jihar Borno. An ɗaura auren Sayyida Haruna ne da angonta mai suna Honorable Baba Gana Audu wato Grema. Na zuwa ne 'yan watanni kalilan bayan kotu ta raba aurenta da tsohon mijinta, shahararren ɗan TikTok ɗin dai shi ma G Fresh Al-Amin. Dambarwar auren Sadiya Haruna da G Fresh ta kara ɗaya kafofin sada zumunta, inda ake ta cece kuce a kai, kafin daga ƙarshe dai kotun ta raba auren.
Mako guda kenan da Sadiya Haruna ta yi wa wato G-Fresh wankin babban bargo a lokacin da aka karɓi bakoncinta a shirin tattaunawa na Gabon Talk Show na tauraruwar Kannywood da Hadiza Gabon. Sadiya ta shaidawa manema ta shaidawa Gabon cewa aurenta takwas kafin ta zama matar G-Fresh. Shi ma daga bisani ya tabbatarwa shirin na Hadiza Aliyu Gabon cewa shine na tara a jerin mazajen da Sayyida Sadiya Haruna ta yi. Masu kallon mu, labaran duniya ke nake zuwa muku daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. A nan kuwa, mai tsaron gida na Uruguay Sergio Rochet ya buge fenaltin da Diego Milito na Brazil ya buga a wato karon farko, yayin da abokin wasansa Douglas Luiz ya bugi raga ta fita, wadda hakan ya baiwa Uruguay yin nasara a kan wato Brazil. Uruguay dai ta doke Brazil ne da ci 4-2 a bugun fenalti a ranar Asabar, bayan da aka baiwa dan wasan tajan kati suka koma su 10 a karawar da suka yi cancaracas a filin wasa na Las Vegas da ke Amurka. Wannan nasara dai ta baiwa Uruguay damar tsallakawa zuwa wasan kusa da na ƙarshe, inda za su kara da Colombia a ranar Laraba. An dakatar da Vinicius J na Brazil kuma ya kalli wasan daga cikin 'yan kallo, inda aka nuno shi ya zaƙu Brazil ta zira ƙwallo. 'Yan wasan na Doviel J sun je sun yi ta ƙoƙarin samar da damarmaki duk da damar da mutum ɗaya da suka samu a ƙarshen wasan. Ƙarshen wasan da na zagaye na biyu, lokacin da aka baiwa Nahitan Nandez na wato Uruguay jan kati. Mai tsaron gida na Uruguay Sergio Rochet ya buge fenaltin da Diego Milito da Brazil ya buga. A nan kuwa, Brighton ta ɗauki a Mario Cozio Dobere bayan da yarjejeniyarsa ta ƙare da Arsenal. Mai shekara 19 wadda ya buga wa Gunners wasa da ya fara daga wato makarantar ƙungiyar tun daga Satumbar shekarar 2019. Tuni ya amince da kunshin kwantiragin Brighton ta gabatar masa, wadda za ta karkare a shekarar 2028. Arsenal dai ta yi wa Koza Dubere ta yin tsawaita zamansa a Emirates a kakar da wuce, amma ya zaɓi ya bar ƙungiyar wadda yarjejeniyarsa ya ƙare a ƙarshen watan Yuni. Masu kallon mu, duka-duka labaran duniyan kenan, amma kafin yi ban kwana da ku ga bitan wasu daga cikin muhimman kanunsu. An sake zaɓen shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu a matsayin shugaban ECOWAS. A ɓangare guda kuwa, za ku ji cewa an yi kira ga al'ummar jihar Gombe kan haƙan ma'adinai ba bisa ƙa'ida ba. Hakanan za ku ji cewa an ja hankalin 'yan Najeriya kan shiga ƙungiyoyin asiri sababbi da suke rijistan mambobi. Za ku ji cewa kotu ta umarci Sadiya Umar Farouq da ta yi bayanin yadda aka kashe naira biliyan 729. A ɓangaren kasuwanci kuwa, za ku ji cewa masu kiwon kaji sun koka kan yadda tsadar rayuwa ta shafi farashin abincin kaji kuma take wa sana'ar su babbar barazana. A ɓangaren wasanni kuwa, za ku ji cewa Brighton ta ɗauki Kozia Doba daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal. Masu kallon mu, duka-duka labaran kenan da hukumar gudanarwa na gidan talabijin na Kaftan Hausa. Sunana Abdulfatah Hassan na fassara na kuma karanto, sai abokan aiki da suka taya shirin ya zo muku. Sai mai lura da shirin, shugaban sashen Hausa Malam Umar Muhammad Gombe, nake mana fatan mu kwana lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya taimake mu.